Sunana Surayya Aminu. A cikin wannan shirin kuma sunana Mira. Rawan da na taka a cikin wannan shiri mai suna Keji, wata yarinya ce wanda tana da tarbiyya, tana da natsuwa, amma yanayi da kuncin rayuwa ya sa ta ta juya ta zama wani abu na daban, ta zama wata abu da al'umma suke kyamata. Abin da ya burge ni a wannan shirin abu ne wanda yake faruwa a society, more especially society mu na Hausawa. Kusan abin da yake faruwa kenan, ko da a ce yarinya ta zo ta tuba daga baya ta daina abin da take yi, za a tsamace ta, za a tsangwame ta. Idan ta samu miji za ta aura, ba za a bar shi ya zo ya aure ta ba, za a yi ta ɗauko wa'innan abubuwan da ta yi a baya ana dawo mata da shi, ana zuwa ana samun shi mijin da zai aure ta ana gaya mishi maganganu da babu daɗi, tun yana jurewa yana jurewa har a cire mishi santa daga cikin zuciyar shi. Na ba shi 100 over 100. Eh to, abin da ya burge ni, mun ɗauki aikin nan cikin annashuwa. Kowa in ka kalli fuskan shi zaka ga yana cikin farin ciki, babu wanda yake cikin kunci ko wani abu, kowa yana cikin annashuwa. Shine abin da ya burge ni. Sannan shi marubucin, abin da ya rubuta gaskiya ya ƙoƙari sosai shi ma. Albishirin da zan muku 'yan kallo, ranar idin babban sallah za a haska wannan fim ɗin, don haka ku zauna, ku kasa, ku tsare, ku raka, za ku ga abubuwa da yawa, don shirin fim ɗin nan ya ƙunshi abubuwa da yawa kuma wanda yake faruwa a environment ɗin da kuke. Duk abin da yake faruwa shi za ku gani a cikin wannan shirin namu, kuma an kawo muku solution ɗin abin da yake damun ku. Za mu kawo muku wannan shirin ranar idin babban sallah da misalin ƙarfe 8 na dare a YouTube channel ɗin Alola Hausa TV, sai kuma tashar Arewa 24. Ina fatan za a yi sallah lafiya. Na gode.